Masu kallon mu da sauraron mu a nan gidan talabijin na Farin Wata Sha Kallo da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM da ke Abuja da Kano da Kaduna da Gombe da Katsina da Zamfara da Sokoto da birnin Kebbi, Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Canji Daga Gidan Kowa. Shirin da haɗaɗɗiyar ƙungiyar al'umma ta Najeriya ke ɗaukar nauyin kawo masu kallon mu da sauraron mu, domin yin tsokaci da yin nazari akan bambance-bambance, ci gaba, ƙalubale da nasarorin da aka samu tsakanin gwamnati zuwa gwamnati a Najeriya, musamman gwamnatin shugaba Goodluck Ebele Jonathan da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari da yanzu gwamnati mai ci ta Bola Ahmed Tinubu. Shin an samu canje-canje a fannonin tsaro, yaƙi da cin hanci rashawa, matsaloli na tattalin arziki da kuma ingantuwar rayuwar al'umma? Wannan su ne za mu yi tsokaci da nazari a shirin na Canji Daga Gidan Kowa tare da Dr. Usman Gur Muhammad, tsohon shugaban kamfanin samar da wutar lantarki ta Najeriya. Sunana Umar Faruk Musa, sai a dakace mu. Tumadala Usman Gur Muhammad, barka da zuwa shirin Canji Daga Gidan Kowa. Zan so mu fara duba matsaloli na cin hanci da rashawa, matsaloli na yaƙi da ta'addanci ko matsalolin tsaro da kuma matsaloli na tattalin arziki ko zamantakewa a cikin Najeriya, musamman akan abun da ya faru lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya karɓi mulki daga Goodluck Ebele Jonathan, wanda 'yan ƙasa da dama sun soki gwamnatin Jonathan da cin hanci rashawa, kasa shawo kan matsalolin tsaro da kuma ci gaba da taɓarɓarewar tattalin arziki a Najeriya. Amma shi ma Buharin da ya hau, sai ga shi an ci gaba da fuskantar waɗannan matsalolin har aka gama sun ninka wanda ya karɓa daga hannun shugaba Muhammadu Buhari. Sai ga kuma Bola Ahmed Tinubu shi ma ya karɓa, aka ga shi ma kamar dai gwamma jiya da yau, saboda ko da ke shekara ɗaya ya kusa yi akan karagar mulki, ana ganin matsalolin da ƙasar ta ci gaba da fuskanta sun yi tsanani fiye da lokacin da ya karɓa daga hannun shugaba Muhammadu Buhari. Amma kafin mu shiga wannan ɓangaren, ka shugabanci hukumar samar da wutar lantarki a Najeriya, kuma a yanzu matsalar wutan nan ta ƙazamta, ta yi tsanani. 'Yan ƙasa suna tofin alatsi ne wa gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu saboda ƙarin kuɗin da wuta da aka samu da kuma rashin wutar, duk da kuma an yi ƙarin. Shin me ya faru ne tsakanin lokacin da kana shugabancin wannan hukumar da yanzu? Ba a samu wani canji ba ne, ko kuwa abubuwa ne sun ci gaba da taɓarɓarewa, ko kuwa daga fitarka ko saukaka akan wannan kujerar ba abun da aka yi wanda zai ɗora daga abubuwan da ka yi wanda suka ja aka cire ka, kuma har aka kawo yanzu ana gwagwarmaya na samar da wutar lantarki?
Thank you very much, Umar Faruk Musa. Kamar yadda ka faɗa da farko, tunanin cewa shugaba Muhammadu Buhari zai kawo canje-canjen da ya kamata, kuma ana ganin shi mutum ne mai gaskiya, shi ya sa ni na bar aiki na African Development Bank, na yadda na zama shugaban kamfanin lantarki na Najeriya. Amma unfortunately, tunanin da muka gani, muke tsammani, ko kuma abin da ya sa har na bar aiki na zo din, ba abin da gaskiya muka gani a ƙasa ba gaskiya. Shi ya sa duk ƙoƙarin da muka yi mu gyara kamfanin wuta, kuma mun yi ƙoƙari da mun yi abubuwan da Turawa ma sun kasa yi. Tunda ai kaga lokacin da aka privatizing, da aka ba da kamfanonin wuta wa masu hannun jari, I mean 'yan kasuwa, ai kaga shi backbone ɗin wanda Transmission Company of Nigeria An ba wa Manitoba Hydro don ana gani 'yan Najeriya ba su iya managing ba. Amma Manitoba Hydro cikin shekara 4 da suka yi, ba su yi raising single investment na TCN ba, TCN ba. Kuma sun scattering management din kamfanin da take da directors guda 10 da deputy directors guda 11, sai gashi lokacin da za ta tafi kamfanin na da directors 46 da kuma deputy director 134. Idan ai ba sense a cikin wannan ce kamfani guda ɗaya tana director 46. Banda wannan, duk zaman da Manitoba suka yi, duk da dai Najeriya ta biya su up to $32 million officially, ba su yi auditing kamfanin ba, kuma ba single investment da suka kawo.
Wato kana nuna dai kamar an ɓata kuɗi ne kawai.
Sun lalata wajen, sun lalata wajen.
To amma me yasa aka bari suka lalata wurin, 'yan Najeriya ko gwamnatin Najeriya tana ji tana gani?
To ai shine rashin sanin aiki ai. In ka ba mutum kwangila ko ka ba shi aiki wanda kana biyan sa, ai akwai wanda suke monitoring wannan aikin. Ya kamata, bai kamata su bari abu ya lalace haka ba. Amma suka bari suka lalace. Ko ni lokacin da aka invite nawa, in the first instance ai na karɓi aikin na shekara ɗaya ne, na ce bari in gwada ko zan iya gyaran nan, saboda wajen ya lalace sosai. Amma Umar Faruk Musa, ina son gaya maka, da muka karɓi aikin nan, da yardan Allah mun yi abubuwan da babu wanda ya taɓa yi a Najeriya. Na ɗaya, studies da ya kamata a yi carry out kafin a yi privatization ɗin nan ba a yi ba, wadda ba a yi ba, mun yi son mun yi su. Shi yasa muka yi 20 year least cost transmission expansion plan wanda ba a taɓa yin sa ba a Najeriya.
Wato tsarin samar da wuta na tsawon shekaru
20 ba a taɓa yin sa ba, mun yi shi. Kuma mun rubuta abin da ake cewa Transmission Rehabilitation and Expansion Program, wanda muka samu concessionary funding daga World Bank, African Development Bank, JICA da kuma French Development Agency. Wannan agency ne masu ba da kuɗi mai sauƙin interest. Mun raising $1.661 billion in putting key lines and substation, wanda za mu sa key lines. In ka gaji an ce wuta ya zama reliable, abin da ake magana fa shine level of investment.
Wato
In ta zauna lafiya, it means an sa redundancy. Shi wuta din dole ne a amfani da redundancy. Ba ƙasan da za ta samu wuta mai kyau ba ta da modern capacity nata ba. Dole ne ka zama
Wato dole ka samu wuta fiye da
fiye da abin da kake buƙata. Haka ake yi. So wannan project din shine abin da muka yi tsari muka fito da shi. Mun ɗauki lokacin da muka zo, TCN ita ce a cikin wayannan da distribution, disco da transmission, su ne mafi mara ƙarfi a cikinsu. Amma cikin ƙaramin lokaci mun fi da ita, mun mai da ita tafi kowane kamfani ƙarfi. Kuma banda wannan, da muka zo, tariff na TCN ita ce ba ta da kyau. Mun je mun samu NERC, mun yi magana da su, sun yarda cewa lallai tariff namu ba su da kyau, za su gyara, amma suka ƙi yi. Amma muka fito da tsare-tsaren da ka gane muka rage kuɗin da muke kashewa by karɓan kwangilolin da muke ba 'yan kwangilan da ba su da kai, muna ba ma'aikata su gama da kansu. Haka muka reducing kuɗin da muke kashewa, kuma muka yi ma'aikata ƙari. Za ka iya zuwa TCN yanzu ka je ka tambaye su. Mun yi cumulatively kamar 300% salary increase. Da ba su iya biyan salary sai sun shiga next month. Kafin a cire ni, har mun yi saving na about 300, I mean $500 million. Kuma saving nan da muka yi, mun ga cewa bai kamata mu dinga karɓan bashi ba, dole ne mu yi amfani da kuɗin mu wasu wajen wasu aikin. Kuma akwai, duk da mun riga mun fito da tsare-tsaren da za a yi wasu sababbin layuka da kuma sababbin substation a ko'ina. For example, kamar Sokoto, there will be 330 kV substation, kamar Zaria da Kaduna da sauran duk za a yi su. Sannan za a yi sabon layi daga Kainji zuwa Birnin Kebbi zuwa Sokoto, daga Katsina zuwa Daura, Gwiwa, Jogana, ya tsaya Jogana, kuma a zuwa haɗa shi da Akura, da kuma daga Kaduna zuwa Shiroro, da kuma Shiroro zuwa Kano. Duk wannan fa mun yi wannan tsari, kuma muna da kuɗin. Duk da haka akwai wuraren da ya kamata a sake yin su, a gyara su. Kaga duk abin da ake yanzu, Umar Faruk Musa, Zamfara da kake ganin Zamfara, fatar dalilin da sa Zamfara take da matsala shine ai ba ta da wuta. Duk wutan da aka yi generator a ƙasar nan, Zamfara ba za ta taɓa samun more than 20 to 30 megawatt ba. Saboda me? Saboda akwai limitation na layi da ya kai mata wuta ba za ta iya kai da haka ba. Kamar a ce irrigation channel ba za ta iya kai wuta da yawa ba. So One of the things da muka sa shi ne bari mu sake yin wani new line da zai tashi daga Sokoto ya zuwa a Katsina, sannan kuma a yi daga Kano zuwa Damaturu, zuwa Yola, har zuwa Mambila da kuma har Kalaba. To wannan hanyar da muka yi, mun sa an yi study, an fito da shi, an sa shi ma a WAP. Sai muka ga cewa lalle lalle ba za mu yi amfani da yadda tsarin da muke yi wanda muka yi na baya ba, kamar wanda na ce maka na Sokoto, Kainji zuwa Sokoto, saboda tsarin Turawa na abin da ake cewa environmental impact assessment yana ɗaukar lokaci sosai, kuma in kace za ka bi wannan tsarin za a ɓata lokaci. So na tara donors ɗin cewa ni ina son yi wannan layi ɗin, kuma muna son kuɗin da za a yi wannan layi ɗin miliyan 800 ne za a yi wannan layi ɗin, dollars. Za a yi substation a Ƙauran Namoda, a Dutse, Azare, Potiskum, Biu, Hong, Mambila, Kashimbila, Ikom da Ogoja. Za a yi duk wannan, duka 800 million. So da muka zauna da donors ɗin, na ce ni ba na son mu bi wancan tsarin da za a yi shekara 3 ana wani environmental impact assessment. So muna son gwamnoni su yadda, gwamnoni za su ba mu right of way, sannan sai mu yi ba da kwangila yi wannan aiki. Of course gwamnoni za su bi environmental wise, za su yi hiring consultant a yi, amma ba za mu yi tsarin wayannan mutane ba. African Development Bank da na zo daga wajen sun ce ba za su yadda ba. World Bank suka ce ba za su yadda ba. French Development Agency suka ce sun yadda, amma sai mun kawo 50% na kuɗin. To don kai a nan dalilin ne sai muka sake tsawata yadda za mu samu kuɗi. Shi yasa kamar bashin da muke bin Togo, muna bin Niger da sauransu, duk na forcing nasu suka biya mu kuɗin mu. Ka sa akwai kason TC yana ciki. A nan muka zo muka samu 800 million. Ina son gaya maka, Umar Faruk Musa, letter da na rubuta cewa muna da wannan kuɗin shine dalilin da sa aka kore ni daga aiki. Yanzu aikin nan 500 million ɗin da aka duk gaba ɗaya an cinye shi, babu shi. Ka gane ko? Kuma wannan aikin nan ba a yi shi ba. Yanzu da an yi wannan aikin, Umar Faruk Musa, abin da ya faru a Gombe, daga Bauchi, Jos zuwa Gombe, the whole of North East ba wuta, da bai faru ba. Da war haka North East za su samu wuta through Kano ko ta samu through Calabar. Ka gane ko? Da an yi wannan tsarin, kana ji ko, Umar Faruk Musa, arewa ta gyaru. A kudu kuma shi ma muna da tsarin nasu. Dama muna son mu yi another line daga Omotosho zuwa Benin North, da kuma another line daga Delta zuwa Port Harcourt, da kuma closing the loop na Opai zuwa Delta, sannan kuma closing the loop a Lagos, ya zamanto Lagos Island na samun wuta both daga Ikeja West da kuma daga Egbin. Duk wannan tsari na duk kuma mun save wannan kuɗi saboda wannan duk babu su.
To yanzu magana mai ciwo ita ce, gashi dai an ƙara wutar lantarki a Najeriya, kuma ƙarin wutar da aka yi an kakkasa ta kaso kashi na farko, kashi na biyu, kashi na uku, kashi na huɗu, kashi na biyar, duk an canza farashin masu waɗannan kason ko nambobin za su iya biyan wuta gwargwadon yawan wutar kuma da za a riƙa ba su. Kai a fahimtar ka, a matsayinka na tsohon shugaban wannan hukuma kuma ƙwararre akan sha'anin tsara samar da wutar lantarki, wannan abu akwai hankali ciki, akwai natsuwa ciki? Me yasa ga mutumin da ke so a yi mai kwata-kwata ba za a ba kowa wuta iri ɗaya ka biya gwargwadon abin da kake sha ba?
Ka san a matsayina na tsohon shugaban kamfanin TCN, na yi kuma chairman na West African Power Pool, where a lokacin duka kamfanonin ƙungiyar wuta gaba ɗaya na West Africa suna ƙarƙashi na a lokacin. To akwai lokacin da muka yi ɗauki decision cewa bari mu gyara yadda za a yi trans country trade, kamar wutan da muke ba wa Niger, kamar wutan da muke ba wa Benin da sauransu. Wasu ƙasashe ma suna ba wasu ƙasashen. Ya za mu gyara sha mu inganta ta, mu sa ta ta zamanto ya zama market wanda za a yi ba bashi. To a lokacin ai mun ɗauki decision cewa mu yi wani abu. Shi muka ɗauki wani decision cewa, look, kafin mu yi wannan, mu yi concluding wannan, duka distribution company da suke West Africa, bari mu tara su, mu yi find out capacity nasu da kuma efficiency nasu. So mun tara su, kuma tun da ni ne chairman, na insisting wannan abun a yi shi a Najeriya. So duka distribution companies na West Africa mun tara su a Najeriya. Distribution company na Najeriya ma suna nan.
What did we do? Abin me muka yi? Mun ƙoƙari mu san efficiency nasu, saboda kuɗin wuta Ya ƙwarewarsu.
Ƙwarewarsu.
Kuɗin wutan nan da kai biya, ai ba kawai kuɗin generation, transmission da distribution kawai ba, har da rashin sanin aiki da wayannan kamfanoni suke yi, ko kuma wastage, asara da ake yi, duk shine kake biya ai, ko ba gane ba? So abin da muka yi shine mu duba efficiency na wannan discos. Me ne efficiency? Idan aka ba su wuta, nawa ne suke yi converting nashi to cash? Ko baka gane ba? Idan an ba su wuta kamar 100 megawatt ko 100 kilowatt, a cikin 100 kilowatt din guda nawa ne suke iya converting nashi to cash? Ai shine efficiency, ko ba haka? Yanzu ko ka ta ƙarin wuta, ka ƙari wuta, amma ba iya tarawa, kamar ka bada haraji, ka ƙara kuɗin haraji, sannan ba a ƙara ba a karɓar haraji, bai zama waste of time ba? Ko ba haka ba? Shine dalilin sa muka yi wancan. Umar Faruk Musa, zai it will interest you kasancewa da muka yi wannan, muka tara su duka West Africa. A lokacin ba ƙasan da ta sai da kamfanonin distribution company na ta sai Najeriya a lokacin. To kuma Umar Faruk Musa, kai ka sani 'yan kasuwa are always international standard ne. 'Yan kasuwa sun fi gwamnati efficiency, kai ka sani, tunda Eh, kula abin da efficiency, dole ne su zama efficient, fiye more efficient da gwamnati, tunda gwamnati ba na kowa bane, yan kasuwa kuma na wani ne.
Gudanar da ayyuka.
So dan kasuwa ba zai bar abubuwan sai yana tafiya ba daidai ba, ko ba gaskiya bane?
Na gwamnati na kowa ne.
Yawa, na gwamnati.
Na 'yan kasuwa na wasu ne, na 'yan kaɗan ko?
To ai shine. To amma abin da nake son in gaya maka shine distribution companies na Nigeria su ne the most inefficient a West Africa din. Kaga na Najeriya ba su da inganci.
Kamfanin da ke rarraba wuta a su ne mafi inganci a cikin ƙasashen Afirka.
Duk ba su da inganci. So ai kaga akwai matsala a nan kenan. It means
Kuma su ne gwamnatin Najeriya ta zo ta ba aikin rarraba wuta cikin Najeriya.
Shi ne nace ai akwai matsala. It means that idan 'yan kasuwa na Najeriya sun karɓi disco, sannan na Ghana nasu yana hannun gwamnati, sai na Ghana din sun fi na Najeriya efficiency, ai kaga akwai matsala. It means an ba mutanen banza ne. In ba haka ba, idan aka ba wa mutanen kirki dama, ai private sector ya kamata zama more efficient than public sector. To Umar Faruk Musa, ina son
Wato kai ka fahimci cewa gara kamfanin masu zaman kansu su gudanar da ayyuka masu inganci na ƙwarai a cikin ƙasa fiye da idan gwamnati ce aka bada, amma kuma A wannan tsari na Najeriya kuma kamfanonin ba su zama sun fi gwamnati gudanar da ayyuka da inganci ba.
To ai matsala. Course. Sai zama To, ai akwai kuskuren da aka samu lokacin da aka yi private. Akwai kuskuren da muka yi wanda ya kamata a ce mun gyara, wanda lokacin da nake MD mun rubuta letter kala-kala a gyara, babu wanda ya gyara shi, an zauna haka. Saboda haka duk abin da muke yi, Umar Faruk, ina gaya maka, duk abin da za mu yi, ko tariff ko me za mu canza shi, wanda ba zai sa a kawo mutanen da suke da kuɗi wanda suka iya managing wayannan kamfanoni, ko ba gane, ko su taimaka wa wayannan ko kuma su ɗauka wayannan kamfanoni, duk abin da ake aikin banza ne. Ka gane abin da yake? Why? Because idan kuɗi ba su shiga wannan network ɗin nan ba, ka gane ko, suka gyaggyara network ɗin nan ba, ba yadda za a yi. A mun taɓa proving wa NERC cewa Abuja Disco, kana ganin shi a cikin discos gaba ɗaya na Najeriya, they are the most modern. Amma mun yi prove wa NERC da muka yi lokacin na MD, mun yi prove wa NERC cewa 93% na Abuja Disco network are not in line with protection standard, ba daidai da standard na tsare-tsaren protection. Protection, ai wuta is about protection. Ka gane ko? To me aka yi? An yi wani abu kai ne? Ba a yi ba. So ina so in gaya maka cewa wannan tsari na banding da suka yi, ai before wannan tsarin banding an yi wani, ai an yi service reflective tariff. Ai me yasa suka bar wancan service reflective tariff din? Service reflective tariff din shine da ya fara da ya faru da aka fara shi a Magodo a Lagos. Mutanen Magodo ne suka ce su suna son wuta 24 hours. Suka zauna da Ikeja Disco, suka ce su they are ready to pay on their own. Kana ji, aka fara ba su wuta 24 hours. Akan wannan ne aka ce to duk wanda suke so irin wannan ma su ma a yi shi. To da an yi tsarin irin wannan ne, ai kaga ya zama daban, ko ba gane ba, Umar Faruk Musa? It means kamar yanzu Jabi, kuna son wuta mai kyau, ku haɗa association, TCN ta faɗi me za ta yi putting, sannan a samu wuta mai kyau din. Su Abuja Disco su faɗi cewa ga abin da za su saya, sannan a samu 24 hours, su saya, sannan kuku biya kuɗin. Shi ne yake. To me yasa aka bar wancan din?
To amma wannan tsarin da aka tafi, in ba mu yi sa'a ba, ka sa abin da zai kai mu? Tsarin nan ne yanzu na banding, in ba mu yi sa'a ba, kaga na ɗaya, wurin da babu banding ɗin yanzu ba a ba su wuta, ana ba wa 'yan banding ɗin kawai. Ka gane ko?
Wanda aka rarraba su kashi kashi, A, B, C, D.
Su ake ba wuta saboda suna biya 200% more than abin da ya kamata suke biya da. Ka gane ko? To ai kaga wannan an shiga abin da ake cewa segregation kenan.
Wariya.
Wariya ya zama ya shiga wariya kenan. To in an samu wariya haka, to baka gani illar da zai iya kawowa, cewa wasu mutane suna da wuta, wasu ba su da wuta? Ai it doesn't make sense.
Wato kamar dai an ƙara fallasa talauci da arziki.
To.
Talakawa za su ci gaba da wahala da shan akuba don rashin wuta, domin ba su iya ba da kuɗi da yawa da waɗanda ke manyan band ɗin ko manyan kason suke biya, domin kuɗin an ninka so uku wasu.
Kuma ai kuma kafin ka irin wannan abun, ai akwai abin da ya kamata ka yi ai in ma za ka yi irin wannan wariyar, saboda kaga a cikin aka ce band A yanzu da zai duk wanda ke band A shi mai kuɗi ne. Ai akwai talakawa band A ne, me ya kai ka kare su?
Anguwa ce kawai.
Ya kai ka kare su? Ya kai ka kare su? Kuma a Power Sector Reform Act na 2005, ban san abin da suka yanzu ba don sun gyara act ɗin. Ai akwai abin da aka sa na kula da talakawa, talakawa da suke cikin gari da talakawa da suke ƙauyuka. Akwai abin da aka ce. Me yasa ba a sa wannan na taking care of vulnerable people ba kafin ka yi irin wannan abu? Kaga akwai abin da ake ce Rural Electrification Fund. Akwai yanda za a samu kuɗi.
Asusun samar da wutar a karkara.
Rural Electrification Fund, wanda talakawan da suke ƙauye wanda ba su iya biyan kuɗin wuta, an san ko ba su iya biya saboda 'yan kasuwa sun ɗauka yanzu talakawa ba za su iya biya ba, wannan zai taking care of them. Akwai abin da ake cewa Consumer Assistance Fund. Wannan kuma talakawa da suke cikin birni kamar wannan band A da wanda ba su iya biyan kuɗin wuta, wannan ba su take care of them. Duk wannan an yi shi? Ba a yi shi ba. So kaga irin wannan tsarin yana da matsaloli sosai. Kuma yanzu dai ba daɗe da implementing ba, kada mu ce za mu kashe ta, mu ce ba za ta yi aiki ba, amma mu duba. Amma dai ka san an ce juma'an da zai yi kyau tun daga ran Alhamis ake fara gani sa.
Ranar Laraba.
Kawai tun ranar Laraba ake gani sa. So kaga wannan, ni dai tsarin nan da ni a mutumin da nake gani na san harkan power sector, ni in ni ne nake wannan wurin, ba zan yi tsarin nan yadda suka yi ba gaskiya.
Yanzu mu duba rawar da cin hanci da rashawa ta kai ko ta yi kunci ko ta hana a samar da wutar lantarki a Najeriya. Shekaru kusan 50 zuwa 60 ana magana wutar lantarki, wutar lantarki. Tun zamanin su Sardauna da suka fara kafa gwamnati ta farar hula ake magana wutar lantarki, har yanzu kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Me yake faruwa ne a ganin ka?
Umar Faruk Musa, ka san su Sardauna ba za ka zage su ba, saboda gaskiya ba mutane ne wanda za ka ce su 'yan barna ba ne. Kuma in ka duba lokacin Sardauna ne aka yi Kainji ai, ko ba haka ba? Su aka yi Kainji. Kuma mutane nawa ne suke arewa a lokacin? Ai ba mu da yawa. Amma ka san population ya ci gaba da expanding, ya ta gaba da expanding. Bayan su Sardauna ne muka fara lalata abubuwa, ko ba gaskiya ba? Tunda lokacin da su Sardauna suka yi Kainji din, bayan su an shekara nawa ne aka zo aka yi Jebba? Sai da aka yi shekara ya wuce 20 kafin aka zo aka yi Jebba. Da aka yi Jebba din kuma, bayan shi me aka zo aka yi? An daɗe ba a yi komi ba, sai aka zo aka ce za a NIPP. NIPP nan da aka yi shi, Umar Faruk Musa, yana da matsaloli da yawa, saboda wuta da kake ganin shi, ko transformer za a sa a gidanka yanzu, ya kamata a yi study. Babu wani study da aka yi fa. Ka gane, Turawa ne suka zo of course, Turawa ne suna son sayar da equipment nasu, suka zo suka sayar mana gas turbine akan FOB, wurin da za a ma sa wayannan equipment din ba ya clear nasa ba da sauransu.
Dama ai nazari
Kuma Umar Faruk Musa, matsalan da mutane duk ba sani ba, wuta ba kamar hanya ba ne. Hanya sai ka ba da kwangilan hanya a yi maka 9 inches na hanya, sai ka rage shi saboda corruption, ka mai da shi 4 inches. Za a samu hanya, ko hanyar zai yi shekara ɗaya, biyu, uku, Allah kaɗai sani. Amma in wuta ne kai haka, ba zai aiki ba ma kwata-kwata. Umar Faruk Musa, lokacin da aka sami MD na TCN, Ugwuaji zuwa abin Ikot Ekpene to Ugwuaji, Ugwuaji to Makurdi, Makurdi to Jos, an gama layin nan, but ta ƙi ta aiki. Ina zuwa as MD, sai da na emergency procurement na reactor, because kuɗin reactor ɗin da yake ciki, tunda ba wanda zai design irin wannan layi ba reactor.
Ba da zai ba injiniyan da zai wannan. Kuma ba transposition tower between Makurdi and Jos. Sai da aka sa wannan sannan suka yi aiki. Sai da na emergency procurement na wayannan abubuwa. So haka wuta yake. Saboda haka in ka sa su neman kuɗi da yawa a gabanka na sata, wuta ba zai yi aiki ba. That is yadda yake. Shi yasa ba za mu kaga na ɗaya, dole ne abin da za mu yi shi a yi study, a san yadda za a a rubuta, a yi nazari akan shi, cewa a san yadda ga yadda ya kamata.
yi nazari akan
Sannan na biyu kuma, ya kamata a daina sace-sace. Yanzu kamar alal misali, su regulator namu na wuta yanzu sun je sun canja Electricity Act, sun ba kansu ƙarfi da yawa, su ne suke yi. Har ma yanzu akwai abubuwan da president yake yi ma yanzu NERC sun ce su za su yi. Yanzu haka din sun rage power na president, because market rule is the president that approve market rule. NERC sun ce yanzu they can set aside the market rule, meaning abin da president ya yi sa approve ma za su yi setting a cikin wannan rule ɗin nan. Ya muka bari har kai wannan dokan? Mutanen National Assembly da su yan NERC su suka san abin da suka yi wannan. But the question ina so in ce, a former rule ɗin nan ba su da ƙarfi ne? Suna da shi. Daɗin nan da ake cewa tariff ɗin bai isa ba, kana ji ana ta magana tariff bai isa ba da tariff su waye ne tariff nashi bai isa ba? Disco ne ko TCN ne ko NERC ne ko GenCo ne? Umar Faruk Musa, in ka duba ko lokacin da nake MD, duk abin da aka tara, in disco suka tara, za su ba wa TCN 40% na abin da ya kamata su ba su, za su ba wa GenCo 40% na balance da ya kamata su samu. Sannan gwamnati za ta biya balance na 'yan GenCo ɗin wanda ba a biya ba through NBET. Wani ya analysis cewa abin da disco suna keeping ɗin ba bai kai tariff nasu ba? Wani ya analysis, ka taba ji? To in ma bai kai ba ma, ko da ya kai bai kai ba, bai kai exactly abin da suke so ba, fatan kuɗin da suka tara da ina investment da suka yi? In ka gina gidanka yanzu, kai za ka yi extending wuta zuwa gidanka, where is the money? So ina tabbatar maka, in ba dai mun bi gaskiya ba, an tsaya a yi gaskiya ba, wuta ba za mu iya gyara ta ba. Kuma matsalan, Umar Faruk Musa, ko corruption da ake cewa gwamnati din, abin da sa corruption ya yawa gwamnati, ai government is the dominant player a economy din. Tunda mu we are practicing capitalism, dole mu yi capitalism din properly yayi, ko ba gaskiya ba ne? In kuma za mu yi socialism, a ji a yi socialism, ko ba gaskiya ba ne? Now in za mu yi capitalism, then we have to grow the private sector. How do we grow the private sector, Umar Faruk Musa? The only way you can, ya za ka ƙarfafa 'yan kasuwa, kamfanin 'yan kasuwa? Za ka ƙarfafa 'yan kasuwa ba wuta? Ba zai yi ba. Kuma idan ka ƙarfafa 'yan kasuwa yanzu, ya zama to 'yan kasuwa ne suke dominant, su ne suke da manyan player, kamar yadda America take. In na baka misali yanzu, America yanzu kamar akwai jihar da ake cewa Maryland. In ka je Maryland, capital na Maryland ana ce mata Annapolis. Annapolis ɗin nan ita ce gari na 26 a cikin manyan garuruwa na Maryland, 26. So me wanda yake nuna maka? Ya nuna maka gwamnati ba ta da ƙarfi a cikin harkar mutane, tunda inda gwamnati yake ma ba ta da wani ƙarfi fiye da wani wuri. Haka Washington DC yanzu akwai garuruwa sun kai 10 wanda suka fi Washington a America. Ita ce capital na America. That tells you cewa ai zama capital din ba wani abu ne. So idan za mu grow in private sector in amina yan kasuwa su zama su ne suke manage duk wannan kabilancin da muke da shi da wannan fadace-fadace, Yaraba su ce su suna son shugaban kasa, Arewa su ce suna neman shugaban kasa, Igbo su ba wanda zai damu da shi, saboda gwamnatin ma ba zai zama very interesting ba. Za mu rage wannan wahalar da muke da shi, amma sai mun sa 'yan kasuwa, hannun jarin 'yan kasuwa su yi ƙarfi a ƙasar nan. And the only way yadda za mu iya mu samu wannan, sai mun gyara wuta. So maganan in ba mu facing wuta muka yi gaskiya a wuta, muka gyara wuta ba, haka za mu shiga zama cikin rikicin nan. Haka mutane ba za su samu aiki ba, haka ne za mu dinga cewa da samun insecurity. A yanzu nan, Umar ma Faruk Musa, na san zaka tambaye ni wannan, duk wurin da bata da wuta za ga an fi samun rashin tsaro a ƙasar nan. Yanzu zan iya relate maka directly.
Shirin Canji daga Gidan Kwano ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo da kuma gidajen rediyon Vision FM. Lokaci da za mu je mu dan huta kaɗan. Idan muka dawo, za mu ɗora a kan shirin, inda za mu shiga matsalolin tsaro da abin da ya sanya matsalar tsaron ta ƙici ta cinyewa. Shin bayan wutar lantarki akwai matsalar cin hanci rashawa a wannan ɓangaren ma? Sai a dakace mu.
Madafun iko.
Madafun Iko.
Farin Wata sha kallo.
To madalla, shirin Canji Daga Gidan Kwano ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. Kuma muna tattaunawa ne tare da Dr. Usman Gur Muhammad, tsohon shugaban kamfanin samar da wutar lantarki ta Najeriya. Kafin mu je hutun rabin lokaci, Usman, muna magana akan rawar da rashin wuta ke takawa wurin haɓaka matsalolin tsaro a Najeriya. Shin wannan sabon abu ne da ya faru tsakanin gwamnatocin nan guda uku na Jonathan da Buhari da Bola Ahmed Tinubu, ko a'a, ko ma waye ke mulki, matsalar wutar nan abun zai ci gaba da kasancewa haka? Tunda matsalar wuta, ko Olusegun Obasanjo an ce ya amfani da miliyan 16,000 wurin na dola wurin ƙoƙarin a samar da wutar lantarki ta inganta, amma dai kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, ko?
Gaskiya ne, haka ne. Kamar yadda nake gaya maka, dole ne in za mu yi tsarin wuta mu bi a yi, dole ne a yi study, a fito da tsare-tsaren da ya kamata a yi. Sannan kuma dole ne a yi gaskiya. Ka taɓa jin ka ji interview da na bayar kwanan baya a 2023 wanda na ce Mambila ba project? Ai gaskiya ne, babu wanda zai sa kuɗinsa a cikin Mambila a tsarin da suka shirya shi yanzu, saboda a yanzu haka Mambila will be 13 cents per kilowatt hour. To in aka yi, in ka sa kuɗinka a yi generating wuta akan 13 cents per kilowatt hour, me ne ake nufi? Wa zai sayi wannan wuta? Ina ne za ka yi ga recovery wuta?
To kana tsammanin ya kamata a rage tsadar wutar ne tun kafin a gina ta ma ne ake magana ga abin za a kai?
Matsalan shine, Umar Faruk Musa, lokacin da nake MD an yanke ni a cikin wannan harkan. Ba wanda ya iya, sun ƙi su nuna, saboda sun san cewa ni ba zan yarda ba, dole ne zan ce ai gaskiya. Sai ran da 'yan Chinese Exim Bank consultant nasu suka zo, suka ne ce, a yaya wanda za su yi evacuating wuta ba sa ciki? Suka ce a ba sa ciki, wasu ne ma daban za su zo su yi layin wuta. Suka saci hanya suka zo ofis na, suka gaya min gaskiya abin da ke tafiya. Na abin da ke faruwa, idan dai har za mu samu 3050 megawatt da ake magana din a can Mambila, to sai dai a yi kamar yadda aka yi Kainji da Jebba. Amma a wuri ɗaya a samu 3000 megawatt, ruwan da ake da shi ba zai iya generating 3000 megawatt ba. So me ne ke faruwa? That means an sa injina manya-manya a wuri ɗaya, amma wutan da za a samu ciki ƙarami ne. So in kai distributing, sai ga cost, amma kuɗin wutan zai zama very high. So babu wanda zai yi. Ranka yi duk ƙoƙarin da za a yi zai yi ina gwamnati, including lokacin da na tara 'yan Najeriya, particularly wanda suke da ilimi sosai a harkan wutan hydro, kamar su Injina Abdulaziz, kamar su Injina Lamu, na aje su, suka fito da report, mu yi moving forward a san yadda za a gyara wannan abu. Ba wanda ya da yi, saboda kowa yana ta tunanin me zai samu. Shi yasa matsalan da kike gani muke da shi a ƙasar nan, kowa in ka sa shi a gwamnati ko ya shiga aiki, shi zai dinga tunanin me zai samu, idan aka yi wannan me zan rasa, baya tunanin jama'a.
To yanzu za a iya cewa kenan babu canji tsakanin gwamnatocin Obasanjo da Buhari da Goodluck Ebele Jonathan da kuma yanzu shekara ɗaya na Bola Ahmed Tinubu akan inganta wutar lantarki ba tare da cin hanci rashawa ya ci gaba da zama tarnaƙi wurin hana samun wutar ba?
Eh, to zan ce maka, Umar Faruk Musa, tsakanin Buhari da Jonathan gaskiya babu bambanci. Na yanzu na Tinubu dole mu yi mishi uzuri, tunda dai kaga shekara ɗaya ma bai yi ba, muna tsammanin zai yi canji, ko ba gaskiya ba? Tunda kamar ni nan da nake gabanka, ai akwai wasu cikin gwamnati wanda suke magana da ni, suna cewa me yasa, me ne ya kamata a yi, kuma muna gaya musu.
Saboda haka tunda mutane har suna magana cewa me za a gyara, kuma suna magana da mutane, it means watakila za su yi canji. So sai mu ba su dan uzuri mu gani yadda za su yi. Amma dai ina tabbatar maka, daga Buhari zuwa daga Jonathan, daga Obasanjo zuwa Jonathan zuwa Amin zuwa Jonathan zuwa Buhari, duk abu ɗaya aka dinga yi, babu gaskiya a ciki. In ka duba lokacin Buhari gaba ɗaya, abin da aka sa a power sector ya wuce 1 trillion naira. Amma wannan 1 trillion naira ɗin bai yi generating one single megawatt ba. Me ne ake kashe kuɗi akai? Ana kashe kuɗi akan symptom of failure. Kamar mutum da yake da malaria, ciwon kai, sai ba ga ko malaria ne ya kawo ciwon kai ne, ba ka yi attacking abu ba, sai kana ta kashe kuɗi wajen kashe ciwon kai. That is abin da muka dinga yi. Ka gane ko? So wayannan bari mu musu uzuri mu gani yadda za su yi. Amma dai in suka ci gaba da yadda ake tafiya yanzu, gaskiya su ma in sun kare za su zama daidai da wancan da baya.
Amma kukan da ake hannun Bola Ahmed Tinubu game da sha'anin wutar lantarki da rashinta da karancinta da tsadarta ya fi gwamnatocin baya, waɗanda su ma ake ganin cewa ai dai ba su canza zani ba ko a hannunsu ma. Amma wannan karo abu ya taɓarɓare ƙwarai da yawa. Shin cin hancin rashawa ne ya yi yawa a yanzu, ko rashin ƙwararru ne suka yi yawa a yanzu?
Umar Faruk Musa, ka san shi wuta infrastructure ne. Idan ka barta kamar mota ne, in baka canja mata engine oil, kana ta hawansa, kana ta hawansa, lokacin da zai balla maka abu, sai ka ga lokacin ne kamar shi ya ja problem, amma ai kai kai bari har ya lalace, ko baka gane ba? So abin ya ta lalacewa, za ka ga kamar wayannan mutane sun fi laifi, amma in reality ai an bari ne zai lalace lokacin su ya kai level din da yanzu is terrible. Ko ba gaske ba? Ai ni na gaya maka cewa inda ni ne nake gwamnati ko regulator, ba zan yi amfani da yadda suka amfani da shi wajen haka ba. Kuma za a iya rage kuɗin da gwamnati take sawa a cikin, ai abin da suka ce dalilin da za su kai wannan banding din, saboda gwamnati na sa kuɗi da yawa a cikin tsari.
Kamar tallafi ko?
Tallafin da gwamnati ke yana yawa. Ai akwai tsarori da yawa da za a iya yi a rage tallafin gwamnati. Sannan kuma idan ma za a yi tsari, duk tsarin da za a yi, in ni ne, dole duk mutumin da ha me bambanci na price da tariff? Ai tariff, price, yanzu za ka sayi wannan takardan, in ka ba da kuɗi sai a baka takardan, shine value din. Ai value shine takardan. Tariff ba, tariff ya kamata ka sa kuɗinka ka karbi value din in the future. So ya mutane ba sa kuɗi ba?
Kuma saka jari.
Bai mutane ba sa kuɗi ba, sai su dinga karɓan kuɗi. Ai da ko ba gane ba, shine da mistake din da muke ciki, ai shine matsalan. So in mutane suna son su riƙe power, dole ne su sa kuɗin su ko su nemi inda kuɗi zai shiga, sannan su karbi kuɗin su in the future. Amma wannan wai a ce wai a ba su revenue requirement, in an ba su kuɗin da suke bukata sannan sai su raise kuɗi, haka muka dinga yi, Umar Faruk Musa, tun 2013 da aka ba private sector, har yanzu bai canji ba. So in kana yin abu ɗaya kai shekara 10 baka samu canji ba, bisa ba za ka canza tsarin ka shiga wani abu ba?
Yanzu za a cewa wato wutar lantarki, duk yadda aka so a ba wa talaka ita ko a samar da ita a cikin ƙasa, sai 'yan ƙasa nan sun kashe kuɗi da yawa kafin ta samu, ko?
Umar Faruk Musa, kamar yadda nake gaya maka, ka san na ce maka lokacin da nake chairman na WAPP, mun tara discos gaba ɗaya na West Africa a nan Najeriya, muka yi gauging mene efficiency nasu. Abin da muka discover, Umar Faruk Musa, shine the whole of West Africa, kasan da kamfanin da ta fi zama efficient shine Sonabel na Burkina Faso. To in kana maganar talauci ne, ai kaga Burkina Faso sun fi mu talauci, tunda ai kaga su ba su da mai, ba su da access to sea, ba su da komi. Burkina Faso a Afirka gaba ɗaya, a West Africa gaba ɗaya, Burkina Faso yana da cikin ƙasan da ba su da kuɗi. Kuma ka san Burkina Faso a yanzu magana da muke da kai, ba ƙoƙari suke son su sayi wuta daga Najeriya ba? Saboda a yanzu haka suna saya between 22 cents and 23 cents per kilowatt hour daga Cote d'Ivoire da Ghana, meaning suna sayan wutan da tsada, and yet they are more efficient than us. Mu which generator was more expensive in Nigeria? Shine Azura ko, 10.4 cents per kilowatt hour. Wancan kuma is between 22 and 23 cents, kuma inda talauci ya fi yawa. So ina so in gaya maka, Umar Faruk Musa, in reality inda za a gyara wutar, a sa kuɗi a harkar wutan, in an sa kuɗi din ai zai rage losses. Kuɗin da kake biya din har da losses din ayi.
Ko baka gane ba? In an rage sa kuɗi, losses din zai reduce ai. In losses ya reduce ai, tariff din zai sauka. Ko ba gaskiya bane? Ko ba haka bane? Ka gane ko? So inda za a sa investment ne a yi gaskiya, mutanen da suke so su yi running wannan business din su yi running nashi kamar yadda ake yin wannan business. Kamar wannan kan gidan yanzu, in baka gyara ta ba, ka sa wuta ba da sauransu, ya za ka running wannan business? Ba za ka running nashi ba. So that's what we are saying. Dole mutanen da suke da wannan business din su sa kuɗi. Kuma in ma za a yi recouping investment din, ya zamanto akan transparent process ne. Kuma ba dalilin ya bi da dali.
da kowa
Kuma babu dalilin da zai sa Umar Faruk Musa a ce wai kai kake da wannan kamfani, amma kuma in za ka sayi kujera sai ka sa kuɗi, ka yi sata, ka na satan kuɗi. Kamfanin ka ne ba? Ko ba gane ba? To akwai abun da regulation da NERC take da shi, ana cewa investment regulation, wanda all the licensees, including TCN, discos, duk abin da ya kamata za su saya, ya kamata su yi advertising, su saya competitively. Ka taba ji disco sun yi advertising suna sayan wani abu? Ka taba ji? Me yasa ba za mu enforcing ba? Idan muka enforcing wannan din, ba za mu reducing cost of doing business ba? Idan cost of running the network ya reducing, tariff will reduce ai. Tariff is expensive because cost of running the network is expensive. So shi yasa nake gaya maka wannan tsari na banding din is the only tsarin da za a iya amfani da shi a rage wahala mutane. Akwai tsari da yawa wanda ya kamata a yi wanda ba a bi.
Eh, amma wato a zahiri dai kai abin da kake ƙoƙari ka nuna shine masu cin arzikin wutar lantarkin yanzu ba sa saka jarinsu don samu kuɗin su jawo masu arzikin, sai dai ana tatsar ɗan ƙasa ne wurin sai da wuta da tsada domin kamfanonin su samu wadata daga cikin waɗannan kuɗaɗen, ko?
Ka san tsari na farko da muka tsari haka yadda ka faɗa gaskiya ne. Kuma tsari na farko da muka samu shine tsarin da muka bi muka sai da wayan nan, ba mu sayar wa mutanen da suke da capacity ba. Kuma Eh, shi ya ja wannan.
shi ma cin hanci da rashawa ya kawo.
Mu ka rarraba kanmu. Lokacin da Shamsuddin Usman ya ce mun rarraba wa kamfani wa kanmu, ai gaskiya yake nufi. Ba wai yana nufi yana cikin wanda suka karɓi kamfani ba ne, amma yana nufin cewa mu elites, yan boko na Najeriya, mu muka rarraba kanmu. Gaskiya ne. Duk kamfanonin nan da yanzu da suka sayi disco din, wanne ne yake managing disco, ya yi managing irin wannan business kafin ya karɓi wannan?
A tarihin shi.
Wani tarihi wani ne yi? So kaga wayannan kamfanoni ne wanda ba su da capacity, suka aka sayar musu da wayannan kamfanoni. Ana sayar musu kuma wannan investment na wuta is a long term investment. Kamar za ka gina gida yanzu, sai ka je commercial bank su baka bashi. Ka gane ko? Gida investment, rent na gida, ka san rent da ake baka, sai ka yi shekara 20 ba zai cire kuɗin da ka gina gidan ba. Sai ka je commercial bank, sai aka baka bashi wanda za ka biya cikin shekara 5. Ka gane ko? Sai ka karɓi, ba za ka rasa gidan ba, ba za ka ƙwace gida a wajen ka ba. To abin da ya faru da aka sai da wayannan asset din, to wayannan yawanci 'yan Najeriya ne, sai suka kasa raising long term investment wanda zai commensurate daidai da irin wannan investment na wuta wanda zai ɗauki lokaci. Sai Nigerian banks, commercial banks, aka encourage nasu, suka ba su kuɗi, suka sassayi wani asset din. To ina kuɗin da aka sa na investment? Ai dama ya kamata a ce in sun karɓi wannan kamfanin za su sa kuɗi su gyara, no, su gyara, saboda gwamnati ba ta da kuɗin da za ta gyara ce sa gwamnati ta sayar. Ai ba gwamnati ta sayar saboda tana neman kuɗi ba ne, ta sayar saboda ba ta iya manage wannan abun ba, ba ta da kuɗin da za ta sa. To ka sayar wanda ba su da kuɗin da za su sa, me kai kenan?
Yanzu mun taɓa maganar tsaro. Matsalar tsaro ana ta magana a Najeriya, ana kuka cewa cin hanci da rashawa ya shigo ciki, ya saya waɗanda ko wasu da ke yaƙin ba sa son yaƙin ya ƙare don arzikin da suke samu. Waɗanda ke taimaka musu kuma ko su gabatarwa hukuma ko ƙasa tsare-tsare za a amfani da su, su ma suna cin moriyar wani ɓangare na wannan kuɗaɗen da ake yaƙi da su. Kamar yadda ya bayyana a baya, irin binciken da gwamnatin Buhari ta yi, an ga dubban miliyoyi na dala da aka kwakwato da ƙaddarori da aka kwakwato wurin waɗansu hafsoshi ko manyan sojoji. Amma ɗazu ka fara nuna cewar matsalar rashin wuta a yankuna na Najeriya yana cikin abu da ke ƙara tsumbula ƙasar cikin matsalar tsaro. Me kake nufi da wannan bayani?
Yawwa, na gode. Ka kawo maganar tsaro. Ni ka san ba soja ba ne, kuma ni ka san ni accountant ne, amma ni na yi concentrating harkan wuta ko a African Development Bank Ko da nake gwamnati, harkan wuta na sani. Kuma harkan wuta zan iya relate maka harkan wuta da kuma tsaro a ƙasar nan, zan iya relate maka. Saboda me? Saboda ka san shi wuta shi yake kawo economic activity. Mutane Hada da neman arziki.
Hada-hadar kuɗaɗe da arziki.
Duk inda ba su da wuta, ba Najeriya ba, duk duniya, in ka ga wuraren da kamar Scandinavian countries, kamar su Sweden, su Norway da sauransu da ake maganar su, in ka je ka ga per capita consumption na wuta is the highest. Duk inda ake consuming wuta da yawa, ka gane ko, meaning in kana dividing population da quantity of power da aka consuming, ka gane, ka samu per capita consumption, za ka ga duk wuraren da suke da high per capita consumption of electricity su ne suke da zaman lafiya, saboda za ka ga mutane suna activities da yawa, ba za ka ga sun damu da harkan shiga wasu miyagun halaye ba. Of course ba za a rasa ɗaya ko biyu mutum, amma za ka zai ragu sosai. To haka ma a Najeriya, duk wuraren da ka ga ba su da wuta a yanzu haka, za ka ga cewa su ne suke da matsalar wuta fiye da ko'ina. Bari in baka misali. Kaga Zamfara State da kake gani, duk abin da aka generate a Najeriya a yanzu magana da ake yi, Zamfara ba za ta samu more than 30 megawatt ba, kowane irin intention ne ake da shi. Me yasa? Layin da ke kai wuta wa Zamfara layi guda biyu ne, 132 kV line ne, wanda ya tashi daga Kaduna zuwa Zaria zuwa Gusau, amin, zuwa Funtuwa zuwa Gusau, da ɗayan kuma da ya tashi daga Birnin Kebbi zuwa Sokoto zuwa Talata Mafara zuwa Gusau. Kaga wanda zai tashi daga Birnin Kebbi zuwa Sokoto zuwa Talata Mafara zuwa Gusau, capacity na wannan layi din duka duka ba zai wuce 70 or 80 megawatt ba. Sokoto da kanta kawai za ta yi consuming more than 80, za ta consuming 70 megawatt or 80. So abin da zai je Gusau a wancan layi ba zai wuce 5 ko 10 megawatt ba, ka gani? Haka ma layin da ya tashi daga wajen Kaduna, daga Kaduna zuwa Zaria, capacity din is 100 megawatt, amma daga Zaria zuwa Funtuwa zuwa Gusau bai wuce 60-70 megawatt ba. Zaria da kanshi, transformation capacity na Zaria is 120 megawatt. So me ne zai tafi? Kuma the same line ne ya tafi Ƙauren Namoda. Saboda haka kaga Gusau, kaga Zamfara State ba su da wuta. North East da kake gani ake da problem shi ma. The whole of North East get supply from a single circuit line, 330 kV single circuit line da ya tashi daga Gombe, amma daga Jos zuwa Gombe. Duk lokacin da wannan layi din ba ta da wuta, the whole North East will only be supplied on 132, wanda wannan 132 din shi ma old line ne, wanda capacity na shi ba zai wuce 60-70 megawatt ba. Yanzu magana da ake, the whole of North East abinda suke samu ba zai wuce 60-70 megawatt ba. Shi yasa wayannan area din zaka talauci yayi yawa, babu economic activity, babu abin nan. Kuma yanzu ka duba kamar Borno, bari baka misali. Yanzu dai ana da kashi wannan mai sunansa ne ba, Daɗin Kowa. Daɗin Kowa generation nata ba za ta wuce 20 megawatt ba. So the nearest generation, conventional generation to North East shine Shiroro. Yanzu ka je wuri kamar su Monguno, Marte, Dikwa, Bama, wayannan wurare na, they are more than 1000 kilometers from the nearest generation station. Now, the far you are from a generation station, the more the voltage drops. Voltage shine ƙarfin wuta. Ka gane ku? Sannan kana serving wayannan wurare akan 33 kV line, ba ma 132 ba. Dole capacity na wuta is of no significant for doing business. Ba zai iya walda ba, ba zai iya wani aiki mai ƙarfi ba. Shi yasa kaga wayannan wurare ake samun matsaloli na tsaro da banditry da rashin hankali. Amma in ana so a gyara wannan abu, dole ne a yi amfani da abin da sojoji suke cewa non-kinetic. Dole ne a gyara harkar wuta, harkar zaman lafiya. Dole ne sai an kawo yadda mutane za su yi walwala, su yi business da sauransu.
To amma matsalar cin hanci rashawa kusan an daidaito a cikin ƙasar Najeriya cewa ta yi katutu a ɓangaren tsaro. Ana samun kuɗaɗe masu yawan gaske domin kwangiloli, rashin ba da wa jami'an tsaro haƙoƙinsu, rashin kawo isassun kayan aiki masu inganci, kuma an kawo sai a ga cewa waɗanda ba su da wani tasiri ne. Wahaloli dai da yawa na sha'anin tsaro da maganar cin hanci da rashawa. Me yasa ba a ga bambanci ba tsakanin gwamnatin Jonathan da Buhari? Hasali ma sai suka ga cewa matsalolin da aka gani hannun Buhari sun wuce na Goodluck Ebele Jonathan.
Sai ga shi kuma Tinubu ya zo, matsalolin da ake gani na ɓangaren Tinubu sun sai aka kamar ya ninka ma na shugaba Muhammadu Buhari, domin abin ya ƙici ya ƙi cinyewa. Ko da yake an ga ya yi sauƙi daga arewa maso gabacin Najeriya, amma kafin Buhari ya sauka matsalolin arewa maso yamma kuma sun bunƙasa ƙwarai da gaske. Shi kuma me kake ganin ya ƙara haddasa wannan mummunan lalurar da ake ciki?
To, Umar Faruk Musa, kamar yadda na gaya maka, ni ba soja ba ne, amma ni a gani na harkan tsaro kuma bai kamata mu bar sojoji gaba ɗaya ba. Ina gani ba daidai ba ne mu bar sojoji su ne su dinga running mana tsaro. Mutane da kowa da opinion leader da kowa ya kamata zama part of tsaro. Kamar yadda nake gaya wa wasu abokanai na daga baya, in ka duba yanzu rashin tsaro da ake da shi a North West, sai ga Kano ya fito as an island. Me yasa Kano su ba a attacking nasu?
Ba su kusa da wasu.
Suna kusa ga Katsina, ana buga Katsina.
Amma
ana buga Kaduna, ana buga Kaduna, ana buga Katsina. Ni na zauna Katsina shekara ta shekaru. Duk wuraren da suke kusa da Kano na Katsina duk sai ana buge su, ko ba gaskiya ba? Amma Kano ba a taba shi, ko ba haka ba? Me dalili? Saboda mutanen Kano sun adopting abin da ake cewa whole society approach.
Wato al'umma ke kare.
Su suke cewa yes, idan aka samu whole society approach, za a samu good collaboration tsakanin sojoji da mutane, ko ba gaskiya ba? A hana irin wannan rashin hankali. Look, Umar Faruk, ko da sojoji barayi ne, ko ba gane ba, idan duka mutanen society din sun san abin da suke ciki, za su yi gejin soja din, za su sace soja din, su yi abin da ya kamata su yi. Saboda sarkin yawa ya fi sarkin kaifi, kai ka sani, ko ba gaskiya ba? Sarkin yawa sun fi ya fi sarkin ƙarfi, ya fi ƙarfi. Mutanen Kano sun yarda cewa kasuwansu shine Kano, saboda haka ba za su yarda abin da zai taba kasuwansu ba. Shi yasa suka ƙi yarda a ci gaba da wannan abu. Ha, na baka misali garinmu Biu. Biu garinmu, zan baka misali da Biu. Biu, duk rikicin da ake ta yi na Boko Haram din, ai ba su taɓa samun wani tasiri a Biu ba. Saboda me? Saboda mutanen garin sun ce ba su yarda da wannan abu. So duk yaron da ya shiga wannan abu, ko ka bari, ko ka bar garin, ko a san yadda za a yi da kai, ko ba gane ba? Shi yasa ba sai su zo su yi wannan abu ba. Saboda haka, of course, Umar Faruk Musa, kai ka sani, idan wuta mun kasa samun sa saboda cin hanci da rashawa, education ba mu samun sa. Yanzu ka je makarantu ka ga abin da ke faruwa. Komai namu ba ya lalace saboda cin hanci da rashawa, kuma ƙasa ba za ta girma haka ba. Amma kamar yadda nake gaya maka, da cin hanci da rashawa, inda za mu samu abu guda ɗaya mu gyara ta kamar wuta, ka gane ko? Idan muka gyara wuta, za mu reducing attraction na Na shiga ta'addanci.
shiga ta'addanci.
Za mu reducing ko shiga gwamnati ma, mutane da yawa ba su shiga gwamnati ba. Amma saboda za ka ga cewa ai ka yi kasuwanci za ka fi samun kuɗi sannan da ka shiga gwamnati. Yanzu kaga mutane suna shiga gwamnati don su yi sata ne, ka gane ko? To za ka zo ka ga cewa ha, to me zan je shiga gwamnati bayan in na yi kamfani a nan zan samu kuɗi fiye da gwamnati? So za a rage wannan mana. So ni a gani na, 'yan Najeriya su yi focusing yadda za su gyara wuta. Idan aka gyara, muka mai da hankali muka gyara wuta tsakaninmu da Allah, duk wayannan kabilanci da wasu abubuwan nan duk zai ragu. Saboda me? Saboda 'yan kasuwa su ne za su zama manya-manya masu yin abubuwa a ƙasa, wanda za ka ga mutane da yawa ma ba za su yi aiki wa gwamnati ba. Yanzu ka je America yanzu, akwai wurare mutanen da suke biya fiye da gwamnati, kamar su Microsoft, su Yahoo, Google, su waye, duk wayannan mutanen fa, duk wayannan kamfanin, in babu wuta fa babu su, ba za su yi aiki ba. So abin da kamata mu yi a ƙasar nan kenan. Kuma na tabbatar maka mutanen ƙasar nan, ni yadda na aiki da su da na muka zama, wallahi sun sa abin da suke ciki. Umar Faruk Musa, abin da na yi a TCN a cikin shekara 3.5 ɗin nan, abin da Turawa suka kasa yi, wallahi muka yi. Kuma ina so in tabbatar maka, 'yan Najeriya, engineers 'yan Najeriya wanda na aiki da su, abubuwan da suka yi, wallahi sai baka mamaki. So muna da mutanen da za su yi aiki, kana jigo? Kuma wallahi ayyukan da suka yi mana wannan ma'aikatan, aikin da ba za mu biya contractor kamar 10 million, sai su yi shi akan 1 million, kuma su gama shi a ƙaramin lokaci. So abin da muke lacking, shugabanci da zai kawo mana tsare-tsaren da zai rage sace-sace, sannan shugabanci da zai sa mana musan mutane da za su san duk abin da ya kamata a yi, a yi shi cikin gaskiya, a yi shi daidai. Shi ne abin da muke nema.
Masu kallon sauraron mu, a nan fa lokaci ya halin, sannan za mu dasa aya a shirin na Canji Daga Gidan Kowa da ya zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo da kuma gidajen rediyon Vision FM. A madadin Dr. Usman Muhammad Guru Muhammad da ya taya ni Gabatar da wannan shiri ta hanyar amsa tambayoyi da yin cikakken bayanai akan matsalolin da ƙasar Najeriya ke fuskanta, da sauran abokan aiki da suka taya ni Umar Faruk Musa gurin kawo muku wannan shiri, nake muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Sai wani jiko idan Allah ya kai mu. Mu huta lafiya.